وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan babban masallaci mai albarka, Cibiyar Sunna, masallacin babban malaminmu da ke anguwar Hausari a layin kasuwa na Monday Market a tsakiyar birnin garin Maiduguri, birnin Shehu, a jihar Borno ta Najeriya. A yau muna yammacin Litinin, 10 ga watan Ramadan a lissafin kalandar addinin Musulunci. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda kuma zo daidai da yammacin 10 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Muna cikin sura mai albarka, Suratul Hijri. Ita ce sura ta 10 a cikin ta 15, ita ce sura ta 15 a cikin jerin suran Alkur'ani mai girma. Da yardar Allah a yau za mu tashi akan aya ta 66 daidai. An gane ko? Faɗin Allah mai girma: wa qadayna ilayhi dhalika al-amra anna dabira ha'ula'i maqdu'un musbihin. Muna roƙon Ubangiji Allah kai mana muwafaqa da abin da za mu karanta. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى، حقيقة Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce, a jiya mun kwana akan maganar Annabi Lutu alaihi salam, yayin da mala'ikun Allah suka kai masa ziyara, inda Allah yake cewa falamma ja'al mursalun, yayin da ‘yan aiken Allah suka je gidan Annabi Lutu, ay falamma ja'a ala Lutin mursalun, yayin da mala'iku ‘yan aiken Allah suka je wajen Annabi Lutu alaihi salam, bayan sun masa sallama, ala sai Annabi Lutu ya ce musu innakum qaumun munkarun, lalle ku mutane ne waɗanda ba mu san ku ba, mu gane ku ba, daga ina kuke haka? Qalu, sai suka ce bal a'a, ji'inaka, mu innan mun zo maka ne bima kanu fihi yamtarun, da abin da mutanenka suke kokonto akai, ayya shukkuna fihi, suke kokonto a cikin azabar za ta zo ko ba za ta zo ba. To yau mun zo maka da wannan azabar. A taƙaice, wa atainaka bil haqqi, mun zo maka da gaskiya, ai wa atainaka bil azabi, mun zo maka ne da azaba tsantsa a yau innan mutanenka ba za su kwana ba. Kuma kai sani, wa inna lasadiqun, tabbas mu masu gaskiya ne cikin abin da muka faɗa, fi qaulina, cikin abin da muka gaya maka ne. Da haka abin da Allah yake baka umarni bayan abin da ya faru tsakanin bakin da mutanen Annabi Lutu, kamar yadda jiya muka yi bayani, mutanen sun zo yuhraquna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Annabi Lutu alaihi salam abin ya tayar masa da hankali ƙwarai da gaske. Ya ga mutane kamar masu hankali, ashe dabbobi ne, ba su da hankali. Yace a cikin ku alaysa minkum rajulun rashidun, rajulun rashidin, rajulun rashidun, a rasa samun shiryayyen mutum daga cikin ku mai hankali, mai kakke, Masani wanda zai taimaka mini babu, saboda su mutanen garin Annabi Lutu alaihi salam, kamar yadda jiya muka fara bayani, ainihin babban aikinsu shine luwaɗi. Sannan su barayi ne, suna tare hanya, suna fashi, yan fashi. Bayan fashi sun zo da rashin kunya iri-iri, suna zama a majalisa haka in aka taru, saboda an rasa aikin yi, sai a ce wani a yi wasan tusa, wanda nasa ya fi ƙara kawai shi zai cinye kuɗin nan, kuɗi yake sawa. Su suka kawo wannan, su suka kawo cacan zakaru, zakara yana caccakan wannan, wannan ma ya zo da nasa yana caccakan wannan, har ɗayan ya caccaki ɗaya, sai ya ce ai wane ya cinye kuɗin. Su suka fara yi a duniya. Har ka ce Amerikawa ne suke, a mutanen Annabi Lutu su suka fara, sannan kowa ya gani yau a duniya. Su suka fara yin buɗe tsakaninsu, in aka zo majalisa aka zauna, sai ya ce to kowa ya buɗe al'aurarsa a ga wacce ta fi girma, sai a bashi kuɗi. Sai a buɗe, sai a ce a ta wane ran ka yi ma wanke, a ta wane ya fi girma, sai ya ce ya cinye kuɗi. Dan tsabar rashin kunya. Sannan za su zauna ko su banka tusa tsakaninsu, a ce ta wane ta fi girma, in ce ta kakkare bam, tsabar rashin kunya ke. Sannan banda wannan, Allah ce wata tuna fi nadikumul munkar, kun zo da abun ƙi, ma'ana suna zuwa da abun ƙi iri-iri. Bayan wannan, matansu suna zai kewa mata ƴan uwansu, shine suna yin maɗugo, ƴan lesbian kenan a yau. Kaga mace tana neman mace ƴar uwarta, wannan ba ƙaramin kafirci ba ne. Su a zamanin can, bayan wa'annan abubuwan da suke yi a zamanin, manzon Allah ya ce duk abin da mutanen Annabi Lutu suka yi, al'umma ta za su yi. Al'umma ta za su ƙara ɗaya, shine mace za ta nemi mace ƴar uwarta, in ji manzon Allah. Gashi kuwa a zamanin nan ana yi. To babban illa shine duk mutumin da ya mutu akan wannan hali na luwaɗi, kaga ga an binne shi a Gwange, a Bolori, a ina ne ko a ina ma a duniya, ɗauke shi za a yi aje a kai shi mutanen cikin birnin Sadum, cikin ruwan azaba, wanda Allah ce fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Sai Allah ce fala yakhafu uqbaha, ko wala yakhafu uqbaha. Shine a nan ma sai Allah ce to mala'iku suka gaya wa Annabi Lutu alaihi salam, suka ce masa fa asr bi ahlika, abin da za mu gaya maka shine ka fita da kai da iyalanka, bi qid'in min al-layl, da wani yanki na cikin dare. Malamai suka ce kaman ƙarfe 3 dare ne ake so ka fita. Har Annabi Lutu sai ya zaku ya ce musu ku halakar da su yanzu bana. Sai suka ce masa haba Lutu, alaysa subhu bi qaribin, shin asuba nan ba a kusa take ba? Ga haƙuri mana, yanzu nan zuwa nan namu awa nawa ne zuwa asuba? Ai yanzu a halakar da su. Shi ya damu kawai ga an halakar da garin. An fahimta ko? Sai suka ce bayan ka fita a cikin, kun fita a yankin dare, kai wata bi adbarahum, ka bi bayan iyalanka, kar ku jera tare da su. Amma idan kun fita, ahadun, wani mutum guda ɗaya daga cikin ku, wala yaltafit, kada yadda ya juya da baya domin ya ga me yake faruwa, minkum, daga cikin ku. Wanzu, ku dai kawai ku shuɗe, ma'ana ku tafi ku bi haithu tu'maru, duk gurin da aka umarce ku da ku bi. Ashe an umarce shi ne ya tafi birnin annabawa, ƙasar kakanninsa, shine birnin Sham, garin Falastinu, ƙasar Qudus kenan. An fahimta ko? Allah sai ce wa qadayna ilaihi zalikal amra. Wa qadayna ilaihi, Allah ce muka yi wahayi zuwa ga Annabi Lutu alaihi salam, anna zalikal amra, cewa lalle ma'ana mun hukunta wannan al'amari, anna zalikal amra, cewa hukuncin wannan al'amari yadda yake, ma'ana zalikal amra, wa qadayna ilaihi, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Lutu alaihi salam, zalikal amra, cewa wannan al'amari yadda al'amarin yake, anna dabira haula'i, cewa halakar da wa'annan mutanen naka, maqdu'un musbihin, ababan hallakarwa ne lokacin sallar asubahi. Za a halakar da su kawai da asuba gaba ki ɗayan su. Shikenan Annabi Lutu alaihi salam ya ce Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Mala'iku suka zo bayan sun masa albashin, mutanen gari suka yi cincirundo a kansu. Shine a wata aya Allah ya ga cewa wal qadara wa dubu an dayfihi wa lamasna a'yunahum. Hakika mutanen Annabi Ibrahim sun nemi baƙinsa da lalata. Su kuma Annabi Lutu mutanensa sun nemi baƙinsa da lalata.
Irin nasu na alfashansu. Baƙin Jibrilu sai musu, in yayi haka ya hura, sai fuskar mutum ta zama kamar falanki kawai. Ba idan, ba hancin, ba bakin, ta zama sundundun a shafe kawai. Allah ya faɗa masna a ayunu fa dhuqu azabi wa nuzur. Nan da nan aka musu sai su juya, wannan wani irin baki ne haka? Kai, wannan bakin na Lutu wasu kala ne. Kana kallo na kuwa, ya dai, ya dai, a ina za ka ga ba kowa baya kallon gabansa. Kan ka ce mai an saurara musu zuwa ɗan lokaci, awanni, za a hallakar da su. Wai ko za su tuba? Ina, ba su tuba ba. Allah sai ce mai a gaba.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Allah ce wa jaa ahlul Madinati, daga can sai ga mutanen birnin Annabi Lutu, birnin Sadum kenan, suka zo wajen sa, yastabshirun, suna masu farin ciki, sun ga baki kyawawa.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
Qala, Annabi Lutu alaihi salam sai ya ce musu, haba ya ku bayan Allah, inna haula'i dhaifi, lalle wa'annan mutanen da kuke gani fa baki na ne, fala tafdahuni, kada ku kunyata ni mana, kada ku sa in ji kunya mana. Baki sun zo masu mutunci irin wannan, kuma ku zo kuna neman ku kama su da ƙarfi. Haba, ya za ku mun haka? Sai ya ce,
واتقوا الله ولا تخزون.
Sai ya ce musu, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku mutane na, wala tukhzuni, kada ku bakanta mini rai mana, fi dhaifi, cikin baki na. Duk mai da'awa ko mai karantarwa in ya ga abin da ba daidai ba, abin da zai kira ka da shi kenan. Ka ji tsoron Allah, ka gyara aikinka. Ka sani wata ran zaka gamu da Allah, kuma Allah zai tambaye ka akan abin da kake yi. Shine Annabi Lutu shi ma ya gaya musu, ya ce ku ji tsoron Allah mana, kada ku bakanta min raina mana a cikin baki na. Sai suka ce masa,
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Qalu, sai mutanen Annabi Lutu suka ce masa, ah, kai Lutu, kai ne kake faɗan irin wannan magana? Awalam nanhaka, ashe ba mu hana ka ba, anil alamin, gabarin saukar baki? Dama ba mun ce daga yau kar ƙara saukan baki a gidan nan naka ba? Ba maka ka shaidi ba? Ashe baka ji maganar ba kenan? To tunda baka ji ba, za ka ga abin da za mu yi da su. Sai ya ce,
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Annabi Lutu alaihi salam qala, sai ya ce musu, ha'ula'i, wa'annan da kuke ganin su, banatiya ko banati, ‘ya'yana ne, ‘yan matan garin nan gabaki ɗayansu. Ba yana nufin ‘ya'yansa mata guda biyu ‘yan matan nan ba, a duk yara ‘yan mata na garin, banati, duk ‘ya'yana ne gabaki ɗaya. Ya ce in kuntum, in kun kasance ko innan fa'ili, masu aikata ma turiduna, abin da kuke nufi ne na biyan bukatun ku. Ku je ku aure su mana, ku yi aure tare da su. Me yasa sai kun je kewa maza? Me za ku samu a jikin maza? Shi namiji me yake da shi da za ka zo kusa da shi, ballantana har ka samu wani ni'ima a jikinsa? Malamai suka ce duburan nan gabaki ɗaya an yi ta ne don abubuwa guda biyu. Abu na farko shine ya fitar da najasa, shine kashi, bayan gari kenan. Abu na biyu kuma ya fitar da hutu kawai a jikinka. Banda shi me amfaninsa? Sai Allah ya yi maka kuma shine wajen zamanka, shine mazaunanka. Duk da ka kai da yanga, a nan kake zama. To me za a samu a wajen? Tilin najasa ne a ciki. Kuma saboda tsabar batan basira, wai nan ake nema wai za a yi kuɗi. Sai da ka taɓe, ba abin da za ka samu wallahi tallahi sai kafircewa da taɓewa. In ka ga Allah ya baka wani abu na kuɗi, istidraji Allah yake maka na ɗan lokaci. Ƙarshen rayuwarka Allah zai kama ka ya maka akhadha azizin muqtadir, a kama ka, a jijjiga ka, a ƙwace kuɗin, a ƙwace ni'imar, ka kumbura, a kasa samun zuwa kusa da kai saboda tsabar wari. Duk farin ka sai ka dawo baki irin wallahi. Wani malami yana ba da kissar wani mutum attajiri, fari ne sol, ashe aikinsa shi ma irin wannan mummunan aikin ne irin na mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Bayan ya mutu, bai wuce 'yan mintuna ba, nan da nan sai jikinsa kawai malam ya yi baki kirin, kuma ya kumbura, ya fara wari. Aka rasa wanda zai suwaye ma za su zo kusa da shi, balantana su ce za su masa wanka, saboda tsabar bala'in da ya sa kansa ciki. Da ƙyar aka ja ka samu wasu 'yan caburos, kasan 'yan caburos su ba ruwansu, irin 'yan zama can in nan.
Masu shan solution ne, shan matala ne, shan wiwi ne, suka sa wasu abubuwa a hancinsu. To baba, mu je mu, nawa za ku bayar? Ai za mu biya ku kaza kaza kaza. Aka yi jinga da su, suka toshe hanci, suka ce kai, wannan tun daga duniya baba ya faɗin da zai je ba. Eh, suka ce wannan ba yayi sai ne. Haka suka je suka dinda hancin su, suka bar idan nan suna ho cibe cibe ho cibe, ba wanka ba komai aka ɗauke kaga duk kuɗin sa. Fa ma agana anhum ma kanu yaksibu, abun da ya tara bai masa amfani ba. Shine ma agana anhu maluhu wa ma kasaba. Abin da ya tara na daga kadarori, na dukiya, na iyalai, ba su amfani masa da komai ba a wajen Allah, dangane da Allah. To bayan wannan kuma akwai wanda kuma aka tura mun da hotonsa yau kamar shekaru 5 zuwa 7 a baya. Shi kuma a gabansu tsutsotsi ne suke fita wallahi. Tsutsa da ka sani mai ranta, wallahi na gani. Tsutsa ne take fita a ransa. Ya rasa ya zai yi, in ya tsuguna ma tsutsa, in ya tashi ma tsutsa, in ya tafi ma tsutsa, in yana bacci ma tsutsa take fita ta gabansa. Ya rasa ya zai saboda wannan mummunan aiki. Wannan ba azabar duniya kenan kafin a je ta lahira. Su mutanen gaba ɗaya Allah ya riga ya gama da su. Duk wani sako a duniya idan aka yi, Allah yana raye wannan birnin bayan an musu wa'azi ko bayan an halakar da su. Amma su da aka musu wa'azi bayan sun ƙi ji, aka halakar da garin, to yanzu garin yana nan a hallake, kuma ba wanda ya isa ta da garin, ya zauna kenan a hallake. Kuma da ruwa, ruwan na azaba ne, shi ba mai ba, shi ba gas ba, shi ba bakin mai ba. Duk wanda ya shiga wannan ruwan ai shi ba maganarsa. Idan mun duba hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa sahabbai, ya ce idan kun zo za ku wuce ta birnin Annabi Lutu alaihi salam, to ku yi kuka ko ku sa wani ya kuka, kuma ku wuce da sauri sauri, kar ku da ku rayu wannan birnin, dan birnin nan ba alkhairi a ciki. To kai yanzu ko zo ake ziyara ma, kai sai ka je birnin Annabi Lutu ziyara, ka je kalle su farin azaba. Idan wata guguwa ta dan jaka ciki sai bayani. Allah kare. Wallahi tallahi malam, shine a nan Ubangiji yake togaciya, yake gaya musu ga abin da ya faru. Sai ya ce mai a gaba?
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
To bayan togaciyan nan, Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana ne dama da shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah sai ya ce masa la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka ya kai manzona Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahu akbar. Duk duniya ba wanda Allah ya rantse da rayuwarsa sai manzon Allah. Allah ya ce masa la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka. Lallai innahum, su mutanen Annabi Ludu, sun tabbata lafi sakaratihim, a cikin mayan kafircinsu ko cikin magagin kafircinsu, ya amahu, suna ta ɗimuwa, suna ta ɗimuwa, sun rasa ma gane gabas ballantana yamma. Su wannan ƙazantar shine kawai ibada a wajensu. Sai dai a je a nemo kuɗi, a zo a yi ƙazanta, a zo a nemo kuɗi, a yi abin da za a yi. In mun duba mu ma yanzu wasu daga cikin ba haka suke yi ba. An je an samu kuɗi an rasa me za a yi, sai a samu samari zarata majiya ƙarfi, a je a wanke su, a ba su kaya masu nasawa, a siya musu motoci na shiga. Kawai aikinsu an aje su a wani gida, ga mata masu dafa musu abinci. Su samarin su ne matan wa'annan mutanen, suna lalata da su kawai. Su ba su da amfani sai wannan aikin. Sai ga saurayi malam, zaratan saurayi, amma malam ba abin da zai iya yi, ya riga ya lalata rayuwarsa saboda neman abin duniya. Kuma a ƙarshe sai zo ya tabi, ya hallaka, kuma Allah ya masa azaba. Ubangiji Allah kare mu.
فأخذتهم صيحة مشرقين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce tunda sun ƙi ji, fa akhazatuhum sayhatu, sai tsawa na mala'ika Jibril kawai sai ta kama su. Mushriqin, ay waqta shuruqi shamsi, daidai lokacin hudowar rana. Shi yasa ake cewa salatu shuruq, sallar hudowar rana, ai sallar walaha ake nufi. Ina fata an fahimta. Allah ya turo Jibrilu ya ce faja'alna aliyaha a can safilaha wa amdarna alaiha hijaratan min sijjil, ya ce mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Allah sai ce Jibrilu ne ya zo ya daga garin, saman garin sai da ya daga, mala'iku suka fara jin cara na zakaru da jakuna da dabbobi na wannan garin, mala'ikun sama ta ɗaya. Sannan sai aka juyo da garin gabaki ɗaya tun daga can Aka zo aka tabbata dararram akan garin kawai. Aka musu kuma ruwan duwatsu. Adadin yawan mutanen garin, adadin bom ɗin da ya sauka cikin garin. Kuma kowane bom musawwamatan inda rabbika, abin yi wa alama ne nan ga Ubangijinka. Kowa da sunan mai shi, wannan na caka-caka ne, wannan na kilikili ne, wannan na maka-maka ne, wannan na cancancan ne, wannan na kalkalkal ne. Kuna ga sunan mutanen garin yanzu tunda ba su da amfani. Ana ganewa? Irin sunan su kenan, sunan yan wuta. In kace su yan wuta ne, baka yi kafara ba, ko ka rantse da Allah ka ce wallahi tallahi mutanen birnin Annabi Lutu yan wuta ne, baka yi kafara. Yan wuta ne, yanzu haka suna cikin azaba. To in kace yan wuta ne nagartattu wanda suka samu lasis, bayan sun samu lasis aka musu stamp, kuma suka samu direct appointment na DE zuwa jahannama, to sun wuce jahannama. Direct appointment aka ba su. DE yanzu ba wani verification, wallahi tallahi, kawai direct appointment aka ba su, amma ba zuwa jahannama direct. Duk mai san shi ma samu irin wannan DE din, ya je ya aiki irin nasu. Allah kare mu. An gane ku? Sai Allah sai ya ce la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan khidabun lin nabi, ana magana ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahum lafi sakratihim, lalle su sun tabbata a cikin kafircin su, ma'ana cikin mayan kafircin su. Ya amahu, suna ta dimuwa. An gane ku? Dimuwa shi yake sa mutum ya abin da ba daidai ba, sai ya ga cewa ai baya shi komai ma shi zai yi abin da ransa yake so. Da zarar mutum ya ɗimauce kuma shi kenan, sai abin da Allah ya so. Allah kare mu. Fa akhazatuhum as-sayhatu, sai tsawa da mala'ika Jibrilu ta kama su, mushriqin, ay waqta shuruqi shamsi, daidai lokacin hudowar rana. Sai Allah sai ya ce
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, faja'alna aliyaha, sai muka sanya saman garin, safilaha, ya zama shine ƙashiyan garin. Sai muka sanya ta zama sama, ta zama ita ce ƙasa. Muka mata juyin waina kenan. Tambul. Summa nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i, a kisar Annabi Ibrahim. To su ma haka aka musu. Allah ce bayan wannan kuma sai muka goce da ruwan wuta, wa amdarna hijaratan, sai muka goce da ruwan duwar watsu, alaihim akansu, min sijil, na taban wutar sijil. Ya kokkona su, yayi maganin su gabaki ɗaya, aka manta da su gabaki ɗaya a duniya. Allah ka kare mu. Shine a can nasi a cikin shamsi, fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Allah ce fala yakhafu uqbaha, ko wala yakhafu uqbaha. Allah sai musu fa damdama, aka dandame garin. Kai daga jin damdama ka san azaba ce mai girma. Kuma Allah ba jin tsoron wani mai bin diddigi ya zo ce Allah yaya aka yi haka? Akwai wanda ya isa ya tambaye Allah? Babu shi. Ya Allah sai ce
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, Inna la'ayatin, lalle akwai ayoyi ya ku jama'a, ma'ana akwai dalilai tili ala wahdaniyatillahi ta'ala. A bisa kaɗaitakar Allah mai girma wajen sarautarsa da kuma kaɗaita shi shi kaɗai wajen ibada. Lil mutawassimin, ga masu lura, ai al mu'tabirina, ga masu lura wajen ayoyin Ubangiji.
وإنها لبسبيل مقيم.
Lil mutawassimina inna shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin wani hadisi, ya ce ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzur bi nurillahi. Lalle ku ji tsoron ganewa irin ta mu'mini, domin shi mu'mini a duk inda yake yana kallo ne da hasken Ubangiji. An fahimta ko? Nan da nan mu'mini in ya kalle ka sai ya gane me kake ciki, me kake ɗauke da shi. Hausa suka ce labarin zuciya a tambayi fuska, ana kallon fuskar ka sai a gane. To mumini shi da wuri yake ganewa, idan kawai ya kau da kai yayi kamar bai gane ba. An gane? Allah sai ce inna fi zalika, ai inna la'ayatan, lalle akwai ibra, akwai ayoyi daban-daban. An gane ko? Fi zalika, cikin wannan abin da muka ambata tun daga tarihin Annabi Ibrahim har zuwa nan wajen. Amma fa lil mu'minin, ga mu'minai masu hankali, masu kula da ayoyin Allah, su kaɗai ne suke gane.
Wanda ba mumini ba sai da ce kai, haka mutanen Annabi Lut aka musu, haka aka halakar da su, yanzu ina suke? Ba sa nan, da mu ake. Mu ne in muka yi aiki irin aikin su, mu ma irin wannan azabar ce za ta shafe mu. Mu namu azabar ma kila har ta fita su, tunda mu manzon Allah ya zo ya ƙara wayar mana da kai. Qur'ani ya sauka a garin mu, an kantar da mu Alqur'ani, an kantar da mu hadisan manzon Allah, malamai sun mana wa'azi ba su shiru ba, kuma sun mana gargaɗi, sun kawo mana misalai iri-iri, kuma muka yi buris, muka ki jin duk abin da suka faɗa. To azabar da za ta same ka kai a nan gidan duniya idan baka ji ba, wallahi tallahi kare ma ba zai ci, kare ma ba zai ci. Dan haka muna roƙon Ubangiji Allah kare mu. Kuma duk masu yin irin wannan aika aika ta luwaɗi, muna roƙon Ubangiji in masu shiryuwa ne Allah ka shirye su, in ba masu shiryuwa ba ne Allah ka sanya hijabi tsakanin mu da su. Kuma ku yi sani, idan mutum yana wannan aiki an hana kai musafaha da shi, an hana ka haɗa sahu da shi wajen sallah, ballantana ka ci abinci da shi akwashi ɗaya, ballantana ku zauna da shi ɗaki ɗaya ku kwana, ballantana har ku haɗa mota da shi, ga jikinka ga jikinsa, bayan ka san ga aikinsa, tab shari'a ta hana. Kuma tun daga cikin ahalari aka karanta wannan, wala yajuzu lahu suhbatu fasiki, bai halatta ga mutum musulmi mai hankali baligi cikakke yayi aboki da fasiki ba. Sai jero abubuwan, wala mujalasatu, wala kaza kaza, wala kaza kaza, ya ce illa li daruratin, sai da lalura. To yanzu kai wace lalura ce illa li garad? To shine lalura ai, sai ga wani lalura kenan, akramaka Allah ba da bidiyo, an gane ko? Ai lalura shine abin da zai kama ka na dole. Mota ce ta zo, zaka je Damaturu karɓan alawi, karɓan albashinka, kuma ba mota, mota ta cika, kuma ana wahalan mai. Da aka shiga da Allah malam ko a taci min ma zan je nan Damaturu ne zan sauka. Kana shiga kun matsu, sai ga malam sa ya za ka yi shi ne a kusa da kai. In ka sauka ba mota, yanzu ka ganin ya zama lalura. Amma an ba wannan ba, ai dan daga nan zuwa Burkutu kan zaka tafi da kafa, daga nan zuwa Burkutu gobe da kafa ba zaka tafi. Wannan bai wuce exercise ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa lalle ya ku jama'a mu kiyaye, kuma mu roƙi Allah, Allah ka kare mu, ka kare dukkan iyalanmu da ƴaƴanmu da zuriyarmu da masoyanmu. Na'am.
وإنها لبسبيل مقيم.
Wa innaha, kuma ita wannan birni na Annabi Lutu alaihi salam, Ubangiji ce labisabilin muqim, tana kan babbar hanya miƙaƙƙiya, ita ce hanyar Tabuka zuwa ƙasar Sham. Hanya ce sananniya, tana kan babbar gwadabe. In aka ce gwadabe express, nan mota huɗu, nan ma mota huɗu, ko nan mota shida, nan ma mota shida. To hanyar garin a nan take. In kana tafiya daidai birnin Tabuka, kana wucewa sai ga birnin Annabi Lutu alaihi salam. Hanyar ita ce kuma za ta kai ka har ƙasar Sham, ma'ana har yankin Kudus. In aka ce Sham, Kudus, Jordan, Suriya, duk wannan ƙasashen su Iraki, Iraq, duk sun shiga cikin yankin ƙasar Sham. Yana cikin yankin baraka na fi halil alami. Ina fata an fahimta. Sai Allah sai ce
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Ubangiji, ban karanta wannan ba ku? Ubangiji ce inna fi zalika la'ayatan, inna la'ayatan, lalle akwai abun lura fi zalika cikin wannan wa'azi da muke yako jama'a, lil mu'minin, ga mu'minai masu gane ayoyin Ubangiji. Allahumma ja'alna minhum.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Ubangiji ya ce wa in kana ashabul aikati la zalimin, ko da yake mutanen birnin dawan Kaba, ashabul aika, mutanen birnin dawan Kaba, ko kuma mutanen sarƙaƙiya, ko mutanen kurmi, su ma la zalimin, su ma sun zalunci kansu. Su ne qaumu Shu'aib, mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam. Suna zaune a cikin wata sarƙaƙiya tsakanin birnin Madayana da kuma birnin Makka. An gane ko? Tsakanin Madayana da Makka, ko tsakanin Madayana da Sham. A nan ne aka yi wannan abin tsakanin ƙasar Makka da ƙasar Sham. Wa ita ce a nan ne aka yi wannan birnin na Madayana. Ka gane? A nan aka yi birnin Madayana, wanda gari ne mai imani. Manzo Allah ce nan gaba imani zai tattare ya koma birnin Madayana, ya je ya zauna a can, kamar da maciji in yi kiwo yake koma cikin raminsa. To su ma su ake kira mutanen dawan Kaba. Garin ciyayi ne, sarƙaƙiya, amma duk kaba ne akasari a cikin garin. Kamar jejin ina kenan a Najeriya?
Kamar jejin Baimari zuwa Gaidan, duk wannan jejin duk Kaba ne. In ka juyo baya har ka je wajen Guru Gashuwa, duk Kaba ne a wannan yankin. Daga nan har ka tsallaka wajen Nijar, Nijar ɗin nan kan iyaka ta gefen arewan nan, duk Kaba ne a wannan area. To kamar haka misali, shi ake kira mutanen Sarƙaƙiya ko mutanen Dawan Kaba ko mutanen Kurmi kawai a taƙaice. An gane ko? Allah ce la zalimina, su ma sun zalunci kansu, bi takazibihim Shu'aiban, da ƙaryatawar su Annabi Shu'aibu alaihi salam.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fantaqamna minhum, mu kuma sai muka yi uquba a gare su. Uquba a nan shine aka hallakar da su gabaki ɗaya su mutanen, tunda ba su da amfani. Wa innahuma, Allah ce su biyun kuma, alƙaryar Annabi Lutu alaihi salam da mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam, Allah ce su duka garinsu inda yake labi imamin mubin, suna kan babbar hanya mabayyaniya. Garinsu ba ɓoyayye ba ne. Duk mai wucewa da ɗan gari da baƙo in ya je za a nuna masa garin, ga garin nasu ga inda yake. Kai ma ka kalla, ka ga irin azabar da aka musu. Garin ba ɓoye yake ba. Allah ne da kansa ya ce labi imamin mubin, ai labi dariqin mubinin wadihin mustaqimi. Garin ba ɓoye yake ba. Kin tunda Allah ya ce tun a da garin a bayyane yake, to yanzu kuma wani irin bayyana yake? Allah ya kare.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Bayan wannan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ƙara waiwayawa ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace masa walaqad kadzaba ashabul hijr al mursalin. Walaqad kadzaba, haƙiƙa sun ƙaryata. Su wane ne wannan? Ashabul hijri su ne mutanen birnin Hijri, su ne mutanen Annabi Salihu alaihi salam. Su ma walaqad kazzaba, haƙiƙa sun ƙaryata al mursalin, manzanni gabaki ɗaya. Idan ka ƙaryata manzo ɗaya, kamar ka ƙaryata duka ne gabaki ɗaya. Shine in Allah ya ce haƙiƙa mutanen wane sun ƙaryata manzanni gabaki ɗaya kawai, tunda sun ƙaryata shi annabin nasu. Kamar a yanzu ne ka ƙaryata malami ɗaya, malamin sunna, to duk malamin ka ƙaryata. Ana fahimta ko? In ka ce malami ɗaya abin da ya faɗa ba daidai ba ne, to duk sauran ma ka ƙaryata su. Tunda duk suna da'awa ne akan abu ɗaya. Menene abu ɗaya? Ne sunnar Manzon Allah. Sunna me take kiranka akan sa? Shine anu'budullaha ma lakum min ilahin ghayru. Shi kuma wannan shi Allah ya aiko annabawa da shi. Kowane annabi abin da yake kira kenan, malakum min ilahin ghayru. Ba ku da wani abokin tarayya, ma'ana ba ku da wani abin bauta in ba Allah ba. Ba ku da wani abin bauta in ba Allah ba. Idan ka haɗa Allah da wani wajen bauta, hoto ne, gunki ne, sassaƙa ne, to yanzu ka yi wa Allah tarayya. Shi kuma Allah baya son tarayya. Ana fata an fahimta. Isa Allah ce a nan ma wa laqad kadzaba ashabul hijr al mursalin. Hakika mutanen Annabi Salihu sun ƙaryata mursalai gabaki ɗaya a can birnin Hijri.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa atainahum ayatina, hakika mun ba su ayoyinmu, ma'ana mun zeke musu da ayoyinmu. Ayoyin nan su ne naqatu Salih. Sun je sun samu Annabi Salihu alaihi salam, suka ce masa idan kai annabin Allah ne mursali kamar yadda kake faɗa, to yanzu muna so ka je fan dutsen nan na waje kaza, ka je ka yi addu'a Allah ya fitar da taguwa ƙuleliya, kuma tana ɗauke da babbar hantsa da madara a cikinta, ta rinƙa bin mu gida-gida tana ba mu madara muna sha. Madarar kuma ba mu ne za mu tatsa ba, in ta zo kawai muka sa ƙwarya ko kwano ko baho ko bukiti, kawai ta cika mana, kawai ta yi gaba. Annabi Salihu ce idan aka yi haka za ku musulunta? Aka ce za mu musulunta. Annabi Salihu ya je yi alwala, ya yi nafila raka'a biyu, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah. Allah ya aiko Jibrilu ya ce dama wannan ai mu'jizar ka ce ya kai Salihu. Kawai shikenan. Talakawa dukawa ne, ƴan garuwa ne, ƴan kafinta ne, ƴan sharan layi ne, ƴan menene ne, ƴan ƙananan sana'o'i masu ƴan teloli ne irin masu yawo da shi a kafaɗan nan. Kan duk wannan duk masu ƙananan ƙarfi ne, kuma sun fi imani, sun fi yadda da maganar Allah da wuri. An fahimta ku? Almala'un ma fa suna yadda, masu kuɗin ma suna yadda, amma talakawa sun fi saurin imani. Sai suka taru da yawa a gefen Annabi Salihu.
Sai aka kawai dutse malam yana nishi, nan da nan sai ya fashe bash. Sai aka taguwa ta fito kuleliya da yarta a bayanta. Kawai nan da nan talaka na suka ta imani, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna salihan rasulullah. Suka ta imani. Annabi Salihu ya samu mutane kusan 4,000 nan take. Shikenan taguwan nan tana tafiya gida gida kamar yadda suka nema. To sai aka yi yarjejeniya. Su mutanen garin ba su da bohol, ba su da rijiya, a suna da babban kulu ne, tafki babba. Annabi Salihu sai ce musu, to wannan taguwar Allah ce, yau za ta sha ruwa a garinku, za ta shanye gabaki ɗaya ruwan taguwar. Gobe kuma ruwan in ya tsatsafo, ko kuma sai ku sha ku yi ta amfanin ku da shi. Qala hadhihi naqatun laha shirb wa lakum shurbu yawmin ma'lum wa la tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun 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 azab. Bari ke na bari an gane ku. Sai ce musu wannan taguwar Allah ce, tana da yau za ta sha ruwa, gobe kuma za ku sha ruwa. Ranar shan ruwanta kuma sanannen rana ne. Kar ku taɓa ta da wani mummunan abu. Idan kun taɓa ta ko kun soke ta ko kun jefe ta, azaba mai girma za ta shafe ku. An gane ku? Shikenan aka zauna lafiya. Yau ta je ta ba wannan madara kawai, dama da safe sai ka sa kwanon ka. Wani madan zane sai kawo irin babban bakin bahon nan, irin katon bahon nan. Wata da cika masa suru, sai da cika ta yi gaba. To mu'jiza ce. Kai kake ganin ka ɗiba da yawa, ita wajenta kamar biya wata ne kawai kake. Shikenan yau da gobe, yau da gobe, to garin akwai samari. Ka san in akwai samari kuma ba su fahimci addini ba, to akwai tsagera kenan a cikin gari. Tsageran kuma yan kulob ne, ana zuwa kulob a je a sha giya. Kuma akwai magajiya a garin mai tara matan banza. An gane ku? Sunanta Qaddamu. Da suka je gidanta dan a sha giya rannan, sai ya zama an waye gari babu ruwan da za a wanke koran da za a sha giya. Tambul na zamaninsu wanda za a sha giya, kof kenan na zamanin daca. Sai ta ce yau fa a gidan ba ruwa. Sai Kudaru, shine sunan shugaban samarin garin, da shi da abokinsa Mushajabu. Sai ya ce, ah, yandan wuta ƙwaro kawai har kamar mu muna so mu sha giya, babu ruwan da za a wanke ƙore yau a garin nan. Ni fa wannan ƙwarin wallahi fa ta ishe ni. Ku tashi kawai mu je wajen manya. Ya ku ni me kuke gani ne? Ranka daɗe, ku ne manya a cikin garin nan, ku ne malaku, ba kuke gani ne? To dama ai ku muke jira, ku ne samari, ku ne masu jini a jiki. Ba ku ka bata ba tana yawo tana abin da nan take so. Har Salihu ya samu bakin magana, wai wa'azi yake mana. Eh, ku ji wannan abu. To shikenan, yanzu in kun yadda kawai ni zan sare ta. Eh, mun yadda, mun yadda, ka je ka sare. An gane ku? Da ya zo sai ya samu kan kwana da shi da abokinsa Mushajibu inna ya zara takwabinsa kawai. Taguwar tana zuwa za ta wuce kawai sai cire ya sare kanta fil. Yana sare kanta, ɗanta da ya gani sai ya ja da baya, sai ya koma da gudu. Sai aka yi gudu aka je aka gaya Annabi Shu'aibu, Annabi Salihu, ga fa abin da ya faru, annabin Allah. Annabi Salihu sai ya taso da gudu da shi da sahabbansa. Suka zo suka lalle fa an kashe taguwar Allah. Annabi Salihu alaihi salam sai ya ce musu, tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin zalika wa'dun ghairu makdhubin. Ku je ku ji daɗi a cikin gidajen ku kwana 3 kawai. Wannan alƙawari ne ba abin ƙaryatawa, za a halakar da ku nan da bayan kwana 3. To kai da kai duk abin da za ka yi Salihu, mu za ka yi barazana? Suka ce to me alamar halakar da mu? Ya ce gobe nan fuskar ku za ta zama yalo, jibi za ta zama jajawo, gata za ta zama baƙiƙirin, arnan za a halakar da ku. Arnan ba wanda zai kwana a duniya. Maimakon su yi imani, ka san kafiri kafiri. Dama Allah ce wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wala yuslihu. Qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna muhlika ko mahlika ahli wa inna lasadiqun. Allah sai ce wa makaru makara wa makarna makaran wa hum la yashkurun. Sai ce fanzur kaifa kana aqibatu makarihim inna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Yace fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika la ayatan min liqaumin yasma'un. Bani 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 ya tayar. An gane ko? Allah yana gaya manzon Allah ya ce fatilka buyutuhum, wancan nan ka gidajen su ne, ga san gidajen nasu. Gidan ya zama kufayi, ba kowa a gidan saboda an halakar da su. Kawai gari yana wayewa bayan sun yi wannan aika aikar, Annabi Salihu sai ya ce ku yi gudu ku je ku kamo ɗan, kada ya koma inda suka fito. Suna zuwa da gudu, sahabban Annabi Salihu kenan, da suka samu daidai ɗan ya zo ya tsaya a daidai inda uwar ta fita. Yana tsayawa dutsen ku kawai sai ya buɗe. Suna matsowa kusa da shi sai ya shige lumus, dutsen sai ya haɗe. Sai ce shikenan, ko ba magana ku mutanen garin nan, za a halakar da ku. Lalle tabbas confirm za a halakar da ku. Yace mai farfesu ya je shi ya farfesunsa, mai raguna je ya yanka, in ya ga dama ya ci, in ya ga dama ya yi sadaka, mai kuɗi ya je ya san irin kashe wanda zai yi, in ga dama ka sai fuloti ma ba lada, in ma ka watsar a layi ba mai ɗauka, in ma ka sha menene duk shikenan. Gari yana wayewa sai wannan ya kallo nan, kai a ya fuskar ka ja, kai ma fuskar ka a ya fuskar ka yelo, kai ma ya fuskar ka yelo ne wallahi. Aba to ku bari mu gani ko gobe ko abin da Salihu yake faɗa ko zai tabbata. Gari ya ƙara wayewa sai ce kai ya fuskar ka jajawur, wallahi kai ba jaje kamar jini. A kada Salihu gaskiya yake ba komai, ku bari dai mu gani gobe ko gaskiya yake faɗa. Gari yana wayewa sai fuskar wurin ta zama baƙaƙƙirin kamar gawayi, fuskar wancan ma baƙaƙƙirin. Kai kai Salihu ba da gaske yake ba, kaga fuskar ku kuwa wallahi kamar fuskar ka baki ne kai ba. Mu je mu kama shi mu kashe shi. Ka ji rashin basira, ka ji rashin basira. Allah sai ya kaddara ya umarce shi yayi ƙaura zuwa Hadramaut, sai ya bar wannan garin. Sai aka turo Jibril ko sai musu tsawa guda ɗaya, sai hatan wahidatan fakanu ka hashimil muhtazir. Kawai tsawa ya musu, yace musu mutu jami'an, an gama kawai. Ba wai bum zaka je kana danawa ba, a Jibrilu ne aka ce maka Jibrilu. Kai duk wannan abin da ake Allah ya turo Jibrilu akwai mai ƙara yi ne? Abba mallam kana wata wutar ina ne? Akwai mai magana ne? In Jibrilu zai tsawa Colombia, a ina ne, a America, a sassan duniya, in Jibrilu ya ce kai haka wallahi ce kawai ai ta konewa, an gama kawai, ba sai an sha wahala ba. Kuma ƙone za a ƙone tare kawai, ka rasa waye na farko waye na ƙarshe, ba za ka sani ba. To haka aka musu. Malam mai sharha in ku duba tafsirai yace fa asbahu fi darihim jasimina barikina ala rikabi mayyiti. Sai ga su malam sun wayi gari suna matattu, kowa zuciyar ta fashe, ya durƙusa akan gwiwoyin, ga zuciyar ta tsinke ta ba da ƙasa. Sun isa? Shikenan ba maganar su, su daga sun wuce kenan. An fahimta ko? Daga nan kaga ba labarin su. Shi ne nan Ubangiji subhanahu wataala yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin su, yace su ma sun karanta manzanni gaban gida saboda karitawar su Annabi Salihu alaihi salam. Kuma wa atainahum ayatina, mun ba su ayoyi, ita ce naqatu salih, fa kanu anha mu'ridin, sun kasance suna masu kauda kai a gare ta, ba sa tunani cikin ayoyin Allah da muka zo musu da ita. Na'am.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Ubangiji ya ce wa kanu yanhituna, kuma su mutanen Annabi Salihu su ne Samudawa, sun kasance suna ƙwaƙule buyutan gidaddajinsu minal buyuti daga cikin dutse. A cikin dutse suke zuwa su ƙwaƙule gidaddajinsu. Yanzu in wani saurayi zai yi aure, mu anan sai a yi ɗan taro, in kana da abokanai a ɗan yi gayya, a yi miti, a haɗa kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza. A haka wannan aikin ne kenan. To in mutum yana da ƙarfi ma ba sai ya yi wannan mitin ɗin ba. To su samari in za su yi aure a zamanin, sai a san babban dutse kawai. Akwai masu technology, akwai artist a cikinsu, akwai wane ne a cikinsu. Kawai sai su rinka kwakule dutsen kawai da hannun. Wa samudal ladina jabu sakhara bil wad, kawai suna kwakule dutse kawai da hannunsu. Allah ce aminin, suna abin amincewa min kasaril yadi, daga karyewar hannayensu. An amince farcen ba zai gutsire ba, ballantana hannun ya karye. Dutse kawai kamar gayan fura ne a cikinsu. Yanzu da aka daka sakwara aka kawo gaban ka sakwara, kana bincinan sakwara ko tuwon shinkafa, hannunka zai ji wahala, farcenka zai gutsire. To haka suke jin laushin dutse a hannunsu. Haka Allah ya musu wannan baiwa malam, amma duk suka butulce, suka kafirce, ba su bi Allah ba. To duk baiwar da Allah ya yi wa mutum a nan gidan duniya, in bai bi Allah ba, baiwar ta zama aikin shirme, ta zama shiriritar baiwa, ta zama aikin kawai, ba ta da amfani. Duk wanda ga Allah ya bashi baiwa, kamar yadda muka yi bayani a karatunmu na baya, akwai wata hikima da Allah yake so a wajensa da wannan baiwar. In bai tsaya yayi wa Allah aiki da ita ba, to baiwar ta zama aikin baban. To an gane ko? Shikenan Allah ya ce gabaki ɗaya sun kasance suna kwakule dutse Su mai da shi gidaddajinsu. Idan aka yi gidan kuma ana yin waiting falo, bayan an yi parking space na motoci kamar guda 20 zuwa 100 haka tsaye a gidan. Ba wai ƙaramin gida ake ba, ba irin naka ba ne ba, manyan gida ake yi. A yi waiting falo, a yi first falo yana da 2 bedroom, a yi second falo yana da 3 bedroom, a yi third falo yana da 4 bedroom, a yi fourth falo yana da 5 bedroom, a yi fifth falo yana da 6. Manyan gidaje in ka shiga haka za ka yi ta gani malam. Kowane falo gwargwadon darajar mutum, gwargwadon inda za a ajiye ka. In ka zo na falo sai a ce waye aka rama kallon, sai a ce a kai shi falo kaza. Waye attajirin nan ne wane, ku kai shi falo kaza. Waye ma'aikacin nan ne wane, ku kai shi falo kaza. Waye wannan mai mulkin nan ne wane, da me aka zo da sari, ku kai shi falo kaza. Waye tsohon shugaban ƙasan nan ne wa Allah sarki, to kai shi falo kaza, ku dan bashi dan banta rinka shaka abin da fito. Haka ne, shi yanzu zamaninsa ya wuce, tenure ta wuce. Yan dan kyallan nan na kan mota fil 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 zai wuce a tsere kowa, kai ku tsaya. Yanzu shi ba za a masa ba. Shi man yanzu cikin gosulo zai shiga ya ta jin zafi. Dama haka da duniyar nan take, ya manta da in yanzu sai kawai ya wuce a tsere kowa, kai ku tsaya, ana dukan mu, ana dan dukan mutane, ku juya da baya, ku maza, shugaba zai wuce fat fat. Yanzu shi ma Allah sarki ya zama talaka, ya riga ya sauka kan mulki, mulki kenan. An gane ku? Ai wannan dan tutin da kake ganin tsumman yana da amfani, yana da amfani, sai ka sauka zaka sa amfanin sa. Sai Allah ya ce bi a gaba.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ce su ma da ba su bi Allah ba, fa akhadhatuhum sayhatu. Allah ya ce sai tsawa na mala'ika Jibrilu ta kama su gaba ke ɗaya. Musbihin ay waqtas subuhi, daidai lokacin asuba. Nan da nan aka musu tsawa kamar yadda muka yi bayani yanzu, duk suka faɗi suka mutu gaba ke ɗaya.
فما أغني عنهم ما كانوا يكسبون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ma kanu yaksibun, abin da suka kasance suna tarawa, suna tsorurinsa a nan gidan duniya, min bina'il husuri wa jam'il amwali, na gina gidaddaji ne manya-manya kamar yadda muka yi bayani, soro kan soro, irin fi burujin mushayyada in nan aya biliyon biliyon so biliyan so trillion so trillion na irin kuɗin zamaninsu. Allah ce fa ma agana anhu, wannan bai wadatar da komai a gare su, ai bai zai tunkuɗe musu komai komai ba daga azabar Allah. An gane ku? Tunda Allah ya ce musu tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin zalika wa'dun ghairu makdhub. A wani wajen Allah ce wa amma samudu fahadainahum fastahabbul ama alal huda. Amma kaga samudawa mun shiryar da su inji Allah, mun nuna musu hanya ta daidai, amma sai suka zaɓi makanta akan shiriya. Shikenan Allah ce sai muka bar su da makantar su. Duk wanda ya zaɓi makanta har yanzu a nan gidan duniya a yanzu haka, Allah sai ya bar shi da zaɓin makantarsa. Menene zaɓin makanta? Ka gane sunnan nan gaskiya ne, ka gane wa'azin sunna shine wa'azi na ƙwarai, ka gane Qur'ani ba littafin da ya kai shi, ka gane hadisi babu hadisi babu littafin da ya kai littafin hadisan manzon Allah. Ko akwai littafi na hadisi babu littafin da ya kai shi? Ko akwai littattafan fuqaha'u babu wata doka na musulunci wanda ya kai wa'annan littattafan? Ko akwai? Ka gane wa'annan guda uku, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaru. Amma sai ka kibi da gangan, kace kai littafin wani zaka yi, kai hanyar wani zaka bi, kuma ka san hanyar wani nan, ka gama bincike gabaki ɗaya, ka ga manzon Allah bai yi wannan hanyar ba, sahabbai ba su yi wannan hanyar ba, sai na Abubakar duk ƙaunar da ke manzon Allah bai yi ba, matan manzon Allah guda tara ba su yi ba, Sayyidina Umar sirkin manzon Allah shi ma bai yi ba, bayan sayyidina Abubakar shi ma sirki ne bai yi ba, sayyidina Usmanu shi ma sirkin manzon Allah ne, an ba shi ƴaƴan manzon Allah guda nawa? Guda biyu, bai yi ba. Ga kuma ƙaninsa, kuma sirkinsa, kuma abokinsa, kuma badaɗi ga manzon Allah, Sayyidina Ali shi ma bai yi ba, dan Abi Dalibi ma abocin Zulfiqar. To in wa'annan guda hudun ba su yi ba, wanda manzon Allah ya ce musu alaikum bi sunnati, idan su ba su yi ba, duk duniya duk wanda ya kawo wani abu bayan su ya aikata bid'a, sunan abin bid'a, bid'ar ma original. Amma in su suka yi a zamanin su, abin ya zama sunna, kamar manzon Allah ne ya aikata. Ina fata an fahimta. In su ba su yi ba, duk sanka ga annabi, in ka kirkiro wani abu Ka aikata bid'a. Shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zam bihi Allah. Allah ce walaula kalimatul fasli laqudiya bainahum. Ana shar'anta mutane ne dokoki a yanzu bayan manzon Allah ya wuce, bayan sahabbai sun wuce, bayan tabi'i da sun wuce, bayan tabi'u tabi'i da sun wuce, bayan Imam Malik baya nan, Imam Shafi'i baya nan, Abu Hanifa baya nan, Ahmad ibn Hanbali baya nan, manya-manyan maluma duk da sunnan nan sun riga sun kau sun wuce. Sake kirkiro wa mutane sababbin dokoki, in kai kaza kaza zaka samu kaza, in ka je kaza kaza zaka samu kaza. In ma kana tare da mu, duk abin da kai kai baka da matsala. In kana so ma ka shirya gobe ka zo mu je halara tare da kai. Da Allah ba haka ba ne? To duk wayannan al'amura bid'a ne aka kirkiro su bayan manzon Allah. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya yadda yayi imani, wanda ya so ya kafirce. Bid'a sunanta bid'a, sunna sunanta sunna, sunanta sunna, sunanta sunnar kuma sak, bid'ar kuma sunna. Ta riga ta yi gabar, sunna ta riga ta yi gabar. Duk wanda ya fita, duk wanda ya bita akan farin hanya yake, hanya ta faracin sol. Kuma shi ma ka kalle shi zaka tarda shi a cikin nutsuwa, baya fargaba, gabansa baya faɗuwa in ya ga wasu mutane. Amma ba ka bin suna kada kallon wasu mutane, wallahi ina ba ka bin su. An ka bi sunna malam, ka riga ka huta. Ka bi manzon Allah kuma hankalinka ya tashi zai yiwu? Allah ka sa da muna gani. Sai ce mai a gaba.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma khalaqana samawati wal arda, ya ku jama'a, ko ya ku bayin Allah, Allah ce mu gaya muku ba mu halicci samman bakwan nan da ƙasan bakwan nan ba illa bil haqqi, sai dan cancanta. Allah shi kaɗai ne ya cancanta yayi haka, shi sa ya aikata su da kun fa yakunu, kuma shi kaɗai ne ya cancanci haka. Banda Allah akwai wanda ya cancanci ya halicci saman nan da muke gani, ko ya halicci ƙasa ya shimfiɗa mana kai, ba ƙasa ba, ba sama ba, ya halicci kawai ruwa nasa mu gan shi wani irin kala, ya ce ruwa zo nawa kawai. Akwai shi? Kai ba shi ba ma, kuda ma, sauro, kai kiyashi. Allah ya gwada misali a ƙarshen suratul hajji, ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban, ya ce wala wujtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, ya ce dha'ufa at-talibu wal matlub ma qadarullaha haqqa qadari inna Allaha laqawiyyun aziz. Ashe kaga kenan wa'annan abubuwa ba wanda ya isa wa'annan mutane ko wani abu su halicci wani abu daga cikin su. In kaga halitta gabaki ɗaya, halittar na Allah ne, ba wanda ya isa ya halitta. Da haka Allah ya ce wa ma khalaqana samawati wal ard, ba mu halicci sammai na bakwai ba ko samman bakwai da ƙasan bakwai ba, wa ma bainahuma, da abin da yake cikin su shine gidan duniya, illa bil haqq, sai dan cancanta, ko kace sai dan gaskiya na cancanta. Wa inna sa'ata, kuma lalle tashin alƙiyama lallai la'atiya, mai zuwa ce, la mahalata, ba makawa wallahi. Tashin alƙiyama tabbas mai zuwa ce, alƙiyama za ta zo kuma kowa za a cika masa sakamakon aikinsa daidai. Liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. Lalle tashin alƙiyama la'atiya, mai zuwa ce, inji Ubangiji. Dan haka fasfah ya kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai dai kai haƙuri, kai rangwame ya kai Muhammad, kai rangwame ga mutanenka. As-safhal jamil, rangwame kuwa kyakkyawa. Ana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Allah kullun yana gaya manzon Allah, manzon Allah yayi haƙuri saboda cutar wanda aka masa yayi yawa, an cutar da shi, an zage shi. Yana daidai da fasbir sabaran jamila ko wahjurhum hajaran jamila. Da ya ce fasbir sabaran jamila, sai Allah ce innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Kai haƙuri ya kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara ce masa wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, ko fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahu.
An gane ku? Allah yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri game da cutar da shi da ake yi, da zagin sa da ake yi, da ce masa shi ba manzo ba ne. Manzon Allah yana shiga cikin kunci, amma Allah ya ce masa kai haƙuri. In Allah ya kai mu a yammacin gobe, sai mu tashi a cikin haƙurin da ake ba manzon Allah. Mu jiya manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shine sarkin haƙurin duniya gabaki ɗaya. Ba mai haƙuri irin na manzon Allah. Duk wani mai haƙuri a bayan manzon Allah ke kai bai kai farcen manzon Allah haƙuri ba. Allah ka ba mu albarkacinsa. Alhamdulillah ala zalik.
Sai masu roƙon addu'o'i, sai masu ba addu'a. Allah ƙara ma lafiya, arziki, tsawon imani. Allah kare ka daga sharrin makiya da masu ra'in sojin. Allah ji kan malam da rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Jiya shekarun jiya wani dan uwa Malam Ibrahim Haruna Adam ya ba da taimako a asusun marayu na naira 10,000. Allah ya saka mar da alkhairi. Da sauran wasu 'yan ƙananan kuɗi kuma na gansu, in an rubuta kuma su ma sai a kawo a faɗi waɗanda suka bayar insha Allah. Allah ya saka kowa da alkhairi, kuma Allah ka ba mu ikon taimakawa ga baki ɗayan mu. Jama'a, sallu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Abin da muka kanta daidai cikin karatu, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muka yi da kuskure, Ubangiji Allah ka mana gafara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Jama'a, kamar yadda muka saba, mu yi malam addu'a. Allah ka ji kan malam da rahama. Allah ka ji kan dukan iyayenmu, sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa. Ubangiji Allah ka musu gafara. Yau gashi a kwana a tashi mun samu 10 a cikin watan Ramadan. Muna roƙon Ubangiji Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda kake wa gafara a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Ubangiji Allah ka karɓi dukkan abin da muka yi da wanda za mu yi nan gaba, ya Allah. Allah Ubangiji ka samu dace. Allahumma ghfir lahum warhamhum warhamna ba'dahum ya arhamar rahimin. Allahumma ghsilhum bima'in wa thaljin wa bardin wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Warhamna Allahumma idha sirna ila ma saru ilayhi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khatim hayatana bil iman. Ya ku yan uwa, mu yi tawassuli makaranta iza ja kafa ɗaya ɗaya. Masu roƙon addu'a, Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Masu taimakawa da kayan buɗe baki iri-iri a wannan makaranta, wani ma ya aiko fankaso, wani ya aiko kosai, wani ya aiko menene, wani ya aiko doya, wani ya aiko kayan daɗi iri-iri. In ka zo nan ba za ka iya tashi ba. An gane ku? Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya sa guzurin gidan aljanna ne. Ubangiji Allah ka ba mu ikon tallafawa ga baki ɗayan mu. Allah ka musu ta goma shi da gidan aljanna. Wani ma kullum sai ya kawo dabino. Allahu akbar. Allah ya saka mana da alkhairi. Jiya wani dan uwa ma ya kawo dabino mai yawa, ana ce masa malam dan garin nan. Shi ma Allah ya saka mana da alkhairi. Da ire-iren su duka mu tawassuli mu kanta idza jaa, Allah ka amsa mana. Matafiya Allah kai su lafiya, ka da su lafiya. Majinyata Allah ka ba mu lafiya na gida da na asibiti, da masu tafiya da sha ya Allah ka ƙara mana lafiya. Yan matan mu Allah ka ba su abokan aure na kirki. Zaurawa da tuzurai da samari Allah ka ba su abokan aure na kirki. Haka nan masu juna biyu Allah ka sake su lafiya. Bukatun mu suna da yawa, Ubangiji kafin mu sanin bukatun mu ya Allah. Albarkacin wannan wata mai albarka, wata Ramadan, Allah ka yanta mu daga barin shiga wutar jahannama. Ubangiji Allah ka amsa dukkan bukatun mu, ka biya mana su ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. أجب دعاءنا يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل في الدارين. برحمتك نستغيث، والحمد لله رب العالمين.